بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا.
Kamar na wajen naka na ya ɗan yawa ne?
Ya yawa. والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت؟
Kuna taɓa mana ma.
ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Ƙarshen mursalat ne ma ko? Yawa. Bata buɗe ba ne saboda ta daɗe ba caji.
لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. أنا سيو.
Ko kun gama kimtsa komai daidai? Aya ta nawa muka kwana ƙarshe?
Suratul Nisa, aya na 30 za mu tashi. Mun Mun kwana aya na 29.
Aya ta 30 daidai? Suratul Mursalat?
Eh, Suratul Mursalat.
To, sai dai karanta, nawa bai kawo ba, ci gaba. Kana tsallake yake, ci gaba, karanta mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Yayi, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Dukkan godiya ta tabbata Allah madaukakin sarki da ya sa mu cikin rayayyu kuma waɗanda suke da lafiya a wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, mun ɗauki tsawon hutu tun sallan azumi da muka yi, ba mu dawo karatu kamar yadda ake yau da kullum ba, saboda wasu matsaloli da suka taso. Amma insha Allah, kamar yadda aka faɗa, yau ɗin nan tsakanin magariba da isha'i da mu ci gaba da karatuttukan mu, za mu fara da tafsiri. Mun kwana cikin Suratul Mursalat, aya ta 29, ina jin akanta za mu tashi yanzu, kamar yadda malam ya karanta, inda Allah ke cewa intaliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun. Allah ce ran tashin kiyama za a gaya wa kafirai, intaliqu, ku tafi, ila ma kuntum bihi tukazzibun, abinda kuke karyatawa. Menene kafirai suke karyatawa? Wuta. Ba su yadda da hisabi ba, ba su yadda akwai wuta ba, ba su yadda akwai aljanna ba. Wato mu ainihin mushrikan Makka kenan. Amma a cikinsu akwai waɗanda sun yadda za a yi hisabi, sun yadda akwai wuta, sun yadda akwai aljanna. Amma akwai wasu group da gaba ɗaya ba su yadda ma akwai hisabi ba, in an mutu shikenan kawai. Idan mutum ya mutu ya zama ƙasa, ya digirgije, to ba wani abu da zai biyo baya. To irin waɗannan ne ran tashin kiyama da Allah ya ce musu intaliqu izhabu ila ma kuntum bihi tukazzibun. Abinda kuke karyatawa shine cewa babu wuta, babu aljanna. To da ce musu su tafi shiga da kafarsu. Allah ya sauwaka.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Ku tafi zuwa ga inuwa mai rassa uku, ku tafi, ci gaba.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Ba inuwa, kuma ba za ta kare su daga wuta ba. Ba inuwa, wannan bishiyan ba ta da inuwa, kuma za ta kare su daga ƙonawan wuta ba.
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Wannan za ta riƙa watsi da wuta, tararratsun wuta. Da ga yayi kere, yayi sama kamar gidan sama, tararratsun wuta kawai. Allah ka tsare mu.
كأنه جمالة صفر.
In kai kaga yadda wutan take, ka ce wasu kala ne na raƙuma, tararratsunsu da yake tashi curi-curi. Allah ka tsare mu.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ranar azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa, su ne kafirai. Bone shine wailun. Azaba ta tabbata ga masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata wuta, masu ƙaryata aljanna, suka zo duniya suka yi kafurci, suka yi abin da suka ga dama. To ranar kan azaba ta tabbata a gare su, ba wurin gudu, ba wurin tsira.
هذا يوم لا ينطقون.
Ranan ba za a bar su faɗi wata magana wadda ta amfane su ba. Za su yi magana, amma magana ba mai amfani ba, ko sun yi magana ba mai sauraron su. In sun yi kuka a banza, in sun yi ihu a banza, ba wata magana su faɗa wadda ta amfane su a ranan. Ko su yi roƙo a ji roƙonsu, ko su nemi afuwa a yi musu afuwa, ko su nemi ceto a cece su, babu wannan. Shine hadha yawmu la yantiqun. Ranan ba magana mai amfani da su a saurare su. Allah ya sauwaka.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Ranan ba za a ba su dama su kawo hanzari ba ma. Ka san idan ka ga an bar mutum yana kawo hanzari, yana kawo uzuri, to abin da sauƙi. Idan laifi ya yi laifi, ba a bar mutum ma ya faɗi hanzari, sai dai kawai azaba. Inda sun yi kafurci, an musu wa'azi a duniya sun ƙi, sun ci mutuncin masu wa'azi, sun ci mutuncin manzanni, sun ci mutuncin bayan Allah. To ranan wala yu'zana lahum, ba da a musu izini ma balle su kawo hanzari ba. Su ce a iyayenmu ne suka batar da mu, malamanmu ne suka batar da mu. A akwai waɗanda ko hanzari ba da a musu ba. Allah ya sauwaka. Ci gaba.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ranan azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa. Ranan bone ya tabbata ga masu ƙaryatawa, masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata manzon Allah, masu ƙaryata musulunci. Azaba ta tabbata a gare su. Allah ka tsare mu. Ci gaba.
هذا يوم الفصل.
Wannan shine ranar rarrabewa, rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin masu laifi da marasa laifi, tsakanin masu gaskiya da maƙaryata, tsakanin musulmai da kafirai, tsakanin masu tauhidi da mushrikai. Ranan za a rarrabe kowa da sahunsa, kowa da layinsa. Hadha yawmul fasl, za a ce yau rana ne ta rarrabewa.
جمعناكم والأولين.
Allah ya ce jama'anakum wal awwalin, mun tara ku tun daga na farko har na ƙarshe, tun farkon halitta zuwa ƙarshen ta an tara mutane a fili guda, a wuri guda, amma kowa da sahunsa, kowa da layinsa. Akwai layin mujrimai, akwai layin mu'minai, akwai layin kafirai, akwai layin musulmai.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
A'a, fa in kana lakum kaidun faki, Allah dai ce in kuna da wani makirci to ku yi. Ba a duniya kuna makirci wa mu'minai ba? Ba a duniya kuna kulla makaru ga mu'minai ba? To yau kuna da makirci ku yi. Ranan ba makirci, makirci ya kare tun a duniya, makaru ya kare tun a duniya. Ranan kawai sai dai sakamako kawai, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Ci gaba.
ويل يومئذ للمكذبين.
Kai, azaba ta tabbata, azaba ta tabbata, ta sake ta tabbata ga masu laifi, su ne kafirai.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Allahumma ja'alna minhum. Innal muttaqina, lalle masu tsara dokokin Allah, masu nisantan sabon Allah, masu biyayya ga sunna, masu biyayya ga Allah, ranan kan suna cikin inuwa. Inuwa ta aljanna, inuwa na al'arshi, ranan suna cikin inuwa. Fi zilalin wa uyun, ga idan ruwa marmara da yake gudana. Ranan da kafirai ba ruwan sha, ba ruwan sha, zafi ya ishe su, sai dai sha tafashashen ruwa. Amma su ranan mu'minar sha marmaro na ruwa. Allah samu a cikin su.
وفواكه مما يشتهون.
Wa fawakiha mimma dukkan wani nau'in 'ya'yan itace na marmari da suke so akwai aljanna, kowane iri.
Da wadda ido bai taba gani ba a duniya, da wadda tunani ma bai taba tunaninsa ba, duk akwai aljanna. Wannan shine sakamakon muminai. Allah ka samu a cikin su.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Kulu Washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Da ku ci da daɗin rai, ku sha da daɗin rai, saboda sakamakon aiki da kuka yi a duniya. Kun bauta ma Allah shi kadai, ba ku haɗa shi da kowa ba, kun bi sunna, duk abin da shari'a ta ce ku yi kun yi. Ta yau sakamakon ku wannan shine ku ci ku sha cikin daɗin rai, ba wahala ba tsanani.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna kazalika najzil muhsin. Allah ce mu haka ne muke sakawa mutanen kirki, mutanen kirki masu takawa, masu tauhidi, shine sakamakon su. Allah ka sa mu a cikin su.
ويل يومئذ للمكذبين.
Amma azaba ta tabbata ga kafirai masu ƙaryatawa, azaba ta tabbata a gare su a ranan. Na'am.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
A nan duniya kawai abin da za a ce musu, kulu wata matta'u qalila, ku ci ku ji daɗi kaɗan, ku ci abin da kuke so na ɗan lokaci ne, ku sha abin da kuke so na ɗan lokaci ne, ku hau abin hawan da kuke so na ɗan lokaci ne, duk wani abin da za ku yi ɗan ƙaramin lokaci ne kafin zuwa mutuwan ku. In ka dubi jin daɗin duniya, jin daɗi ne ɗan kaɗan mai wucewa, kaman ba yi shi ba, kaman ba ji shi ba. Domin duk abin da aka ce zai wuce, zai wuce. Duk abin da aka ce zai zo, zai zo. Kullu atin qarib. Dan jin daɗi ne kaɗan, za su koma zuwa ga azaba madawwamiya, ita ce azaban wuta. Allah ka tsare mu. Ci gaba.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa, su ne kafirai, masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata manzon Allah, azaba ta tabbata a gare su.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
In an ce musu yi sallah, ba sa sallah. In an ce su yi ruku'i, ba sa ruku'i. A'a, ba za su iya yi ba. Ci gaba.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ranar tashin kiyama za a nemi mu'minai su yi ruku'i ma Allah, amma su kafirai haka bayan su yi sandare ba za su iya yi ba, tunda a duniya sun ƙi, tunda a duniya ba su yi ba, to ran lahira ma wannan jarrabawan ba za su ci ba.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Duk wannan wa'azi da ke cikin Qur'ani, duk wannan bayani da ke cikin Qur'ani, duk wannan gaskiya da ke cikin Qur'ani, duk wannan adalci da ke cikin Qur'ani, ba su yi imani shi, to da me kuma za su yi imani? Babu, babu. Duk wanda bai imani da Qur'ani ba, ba ma jin akwai littafi kuma da zai imani da shi. Duk wanda bai yarda da gaskiyan Qur'ani ba, ba ma jin akwai wata gaskiya kuma bayan Qur'ani da zai yarda da shi. Bayan maganan Allah, ba ma ji akwai wata magana kuma da mutum zai yarda da shi. Bayan maganan manzon Allah, ba ma ji akwai wata magana ta gaskiya kuma da mutum zai yarda da shi. Da haka dukkan gaskiya ta taru, ta taru, ta kudurna cikin maganan Allah, cikin maganan manzon Allah. Yawa, in kana neman gaskiya, Qur'ani. In kana neman gaskiya, hadisi. Duk wanda bai imani da waɗannan abubuwa guda biyu ba, ba na jin kuma akwai wani abin da zai imani da su bayan su biyun nan, wai don kasancewa wannan abin wai gaskiya ne. A sai dai kawai ya bi son zuciyarsa. Allah ya sauwaƙa. Ina ga shine ƙarshen wannan sura, Suratul Mursalat. Za mu ci gaba da sabon sura, Suratul Naba'i.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Allah ya ce amma ya tasalon, ai an yi shay'in yas'al haula jahiduna al-kuffar. Lokacin da aka saukar da Qur'ani, jirgan Maka suna tambaya, na tambayan junansu, suna tambayan sashensu game da Alƙur'ani, bayan kuma sun musanta shi, bayan sun ƙaryata. To shine Allah ya ce, to akan me suke tambaya ne? Kan gaskiyansa ne? Kan kasancewarsa daga wurin Allah ne ko ba daga wurin Allah ba? Me suke tambaya ne? Qur'ani gaskiyansa a fili yake, daga wurin Allah ne, Allah ne ya saukar da shi don a bauta masa da abin da ke ciki. To me suke tambaya? Me suke tambaya? Amma yatasaalun, ai bi ma'ana amma za yatasaaluna ba'dhum ba'd.
Akan me suke sashi suke tambayan sashi? Cewa ba su yadda gaskiya ba ne? Ba su yadda sauƙaƙƙe ne daga wurin Allah ba? Eh? Wannan inkari ake musu, inkari ne. Me suke tambaya game da Qur'ani? Me suke tambaya? Ci gaba.
An karanta anin naba'il.
Anin naba'il azim, ko suna tambaya ne game da labari, babban labari shine al'amarin tashin kiyama. Don ba wani labari mafi girma da da a bayar wadda zai tsoratar, zai girgiza mutum kamar tashin kiyama. Ranar da komai zai canja, komai zai canja, mutane za su shiga halin tsoro, za su birkice, kowa zai gudu ma junansa, uwa ta gudu ma ɗanta, ɗa ya gudu ma uwarsa, uba ya gudu ma uba, uba ya gudu ma ɗansa, kowa zai gudu, sarki ya gudu ma talaka, talaka gudu ma sarki, shugaba ya gudu ma fada, kowa yana ta kansa. Da haka wannan labari da suke tambaya anin naba'il azim, labari babba shine labarin tashin kiyama. Ba wani labari mai firgitarwa game tashin kiyama. To kuma sun karyata. To sun da karyata kuma, to me za su tambaya kai? Ba su yadda da tashin kiyama ba, majoratin su ba su yadda akwai hisabi ba. Da yawan sun ce an mutu shikenan. To haka ne, to dan me suke tambaya kai? Dan me suke tambaya anin naba'il azim, game da babban labari shine tashin kiyama? Ci gaba. Alladhi hum fi wanda suka yi saɓani a cikin sa. Me saɓani da suka yi? Wasu sun gaskata, wasu sun karyata. Wasu sun ce akwai tashin kiyama, wasu ce babu. Haka mushrikan Makka suka kasance, sun kasu kashi biyu. Hatta shi kansa manzo Allah ma sun kasu kashi biyu. Wasu sun gaskata shi, wasu sun karyata. Wasu sun yarda da shi, wasu ba su yarda da shi ba. Kamar yanzu ne a musulunci, akwai da sun yarda su musulmi ne, akwai da ba su yarda su musulmi ba ne. Haka duniyar take. Allah ya ce,
kalla. كلا سيعلمون.
Kalla ai zajaran lahum min hadha tasa'ul. Allah ce a'aha, za su sani. Eh, za su sani. Eh, za su sani. Ba suna karyatawa ba, za su sani. Eh, za su hakikanin al'amarin. Eh, lokacin su ga azaba ta sauka, za su gane cewa eh, Qur'ani gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne. Eh, saukan azaba shi kansa ai babban wa'azi ne ko? Babban wa'azi ne, za su gani. Yau duk wani mai karyatawa, duk da azaba ta sauka masa, ai magana ta kare kuma. Ƙaryan karyatawa ya kare. Ci gaba.
ثم كلا سيعلمون.
Allah ya ce a'a, da sannu da sani, lokacin da azaba ta sauka musu za su sani. Eh, summa kalla, da sannu za su sani. Eh, za su gane karyatawan da suka yi.
Aha. ألم نجعل الأرض مهادا.
Aha. Allah ya ce, alam naj'al al-arda mihada, ba su ga iko na ba, in ji Allah, ba su ga ƙarfi na ba, ba su ga iyawata ba. Na sanya musu ƙasa shimfiɗaɗɗiya, a kanta suke komai. In ba ƙasa ba gurin gini, in ba ƙasa ba wurin tafiya. Yau aka ce ba ƙasa, duk motocin nan sun zama a banza, jiragen ƙasar nan sun zama a banza, ababen hawa nan sun zama a banza. To ya za ka yi in ba ƙasar? A kan me za ka yi tafiya? Ɗakin da ka gina, in ba ƙasar, da me za ka gina? Makarantar da ka gina, in ba ƙasar, da me? Kamfanin da ka gina, kai duk wani abu da ke ban ƙasa, in ba ƙasar, me ne? Wannan ni'ima kawai ta isa mutane su gode ma Allah, ƙasa da aka shimfiɗa. Allah ta isa. Ƙasa in babu ita babu, ba wurin kwanciya, ba wurin noma, ba wurin tafiya, ba wurin komai, baka saka yi komai, ba kasuwanci, ba barci. To ai na kai baccin? Allah ya mu gode ma Allah. Aka ce alam naj'al al-arda mihada, shin ba mu sa musu ƙasa shimfiɗaɗɗiya ba, ga ta nan flat, ka tafi inda kake so, ka tafi inda kake so, daga gari ka bulle gari, daga ƙasa ka bulle ƙasa. Ba gane ba ne? Ku yi kiyo a kai, ku yi noma a kai, ku yi gini a kai, ku sha ruwa a kai, komai. In babu ƙasa babu. Abincin da yake tsira daga cikin ƙasan ne, in babu ita ina dai tsira? Ci gaba malam.
والجبال أوتادا.
Wal jibala autada. Allah ce kun ga wani ikon mu da kuma ikon Allah. Mun sanya duwatsu sun zama turke, sun tokare ƙasan ba ta shaking. In ba dan wannan manyan duwatsun da suke ban ƙasa aka yaɗa su a sassan duniya ba, da girgizan ta kawai ya isa. Allah ba wanda sai zauna a kanta. Amma haka suka zama watat, autat, turaku, Suka hana mata girgiza. In kaga ta yi girgiza, sai ɗan wani lokaci kaɗan a wani sassa na duniya. Ga ta nan. Waye wannan aiki? Oh, Allah ne yi ko? Shi ne yi ko? Ya hana ƙasa girgiza. To kuma ka shiga musiba, wa da ka kira? Wani?
Ina.
Wa ma qadarullah haka da mutane ba san ikon Allah ba. Ci gaba.
وخلقناكم أزواجا.
Yawa, ga wani ikon Allah, aikin Allah da yi. Wa khalaqnakum azwaja, ay wa khalaqnakum muzdawijina zukuran wa inatha. Aka halicci namiji, aka halicci mace, maza da mata. Inda maza kawai aka yi, da yanzu an kare. Da mata kawai aka yi, da yanzu ba kowa a duniya. Dan namiji shi kadai ba dai aihu ba, kamar yadda mace ita kadai ba za ta aihu ba. Haka hatta kwari da dabbobi da bishiyoyi da tsirrai da mutane da aljanu, aka yi jinsi biyu, maza da mata, shine azwajan. Amma da ke mala'iku ba aihuwa suke yi ba, ba aihuwansu ake yi ba, ba a siffanta su da maza ko da mata, ba a siffanta su. Aƙida ta Ahlus sunna, ba a siffanta su da mazantaka ko da matantaka. Halitta ne na Allah. La ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma, an halicce su don bautan Allah ne kawai. Ba sa ci, ba sa sha, ba sa aihuwa, ba sa rashin lafiya, ba sa komai. Wannan shine. Amma mutane da sauran halittu suna aihuwa. Wannan shine.
وجعلنا نومكم سباتا.
To ka gani, ga wani abin da Allah ya yi mana. Waja'alna nawmakum subata, Allah ya sanya mana dan mu yi bacci mu huta. Ko kai waye, kana buƙatan bacci. In kuma kai baccin ba, aikin ka ba zai ci gaba ba. Yawwa, ko kai waye, kana buƙatan bacci, shine hutu. To da Allah bai sa mana bacci ba fa, kana cikin aikin da aka tsaya, faɗuwa za ka yi, Allah za ka faɗi. Saboda ka bacci ni'ima ne. In kai bacci, an kai wahala, in kai bacci ka huta, ka tashi fresh, ka ji ƙarfin jikinka, ka ci gaba da aikinka. Saboda an yi ka jiki ne mai bukatan hutu, amma mala'iku jikinsu baya bukatan hutu. Yawwa, yasa ba sa ci, ba sa sha. Amma kai dan adam kana ci, kana sha, kana bukatan hutu. To da haka bacci ni'ima ne ga mutum, ni'ima ce. Yawwa, bacci ni'ima ne. Allah mun gode maka. Ci gaba.
وجعلنا الليل لباسا.
Allah ya ce waja'alna laila libasa, mun sanya dare ya zama sutura. Me sutura? Wanda zai rufe asiri, samu ka huta. Akwai abubuwan da da yawa ba su dace a yi su ba sai da daddare, musamman shi kansa bacci din. Lokacin rana ta faɗi, ta yi sanyi, wuri ya yi duhu, sai zama maza Allah ya karanta za ka kwanta ku kashe wuta. A kashe wuta, kashe wutan zai baka ka samu daɗin bacci ɗin, ba duhu ba haske, kuma wani ba zai hango ka daga nesa ba in wani yana so ya cutar da kai. Da haka bacci a dare sutura ne ga mutane. An yi rana don neman abinci, dare kuma da ke lokacin hutawa, sai zantowa aka sanya duhu, ranar ta kau. To duk wannan Allah na faɗan neman da ya mana ne. Naka nan dare shi kansa sutura ne gare mu. Yawwa, ka samu ka huta cikin duhu. An gane wannan? Yawwa, na'am, ci gaba.
وجعلنا النهار معاشا.
Eh, shi din ne ai. Waja'alna nahara ma'asha, mun sanya rana kuma wajen neman abinci. Sai aka kawo rana, mai kasuwa ya tafi kasuwansa, mai noma ya tafi nomansa, mai kiwo ya tafi kiwonsa, mai aikin ofis ya tafi aikinsa, mai makaranta ya je makarantarsa, kowa sai ya zanto neman abinci ya dace da rana, hutawa kuma ya dace da menene? Da dare. Duk wannan Allah mai ilimi mai hikima ya tsaya tsara wannan abu. Ci gaba.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Allah ya ce wa banaina fawqakum sab'an shidada, ga saman bakwai nan.
Masu tsananin ƙarfi, Allah ya gina su, da ya ce su tsaya sai suka tsaya, bigairi amadin Ba wani ginshiki da ya tare.
tarawnaha.
Amma yanzu kaga dan wannan gini na ɗakin, sai da muka sa filoli manya-manya suka tokare, ba da haka ba da sai faɗo a kanmu. To ya sama da girman tan nan ba abin da ya tokare ta? Ya nuna maka Allah yana da iko, iko wadda bai da iyaka. Da ya ce ta tsaya ta tsaya. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Cikan ikonsa, in ya ce abu zamo he zamo, tsaya sai ya tsaya. Wa yake da irin wannan iko?
Babu.
Wallahi babu shi. Wanda ya ce abu kasance, dole sai kasance, zamo dole sai zamo, tsaya dole ya tsaya. Wallahi babu mai wannan. Annabawa su da wannan iko, mala'iku ba su da shi, dukkan halitta ba mai wannan iko sai Allah shi ke da wannan iko. Na'am.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Allah ya ce waja'alna sirajan wahaja, mun sanya fitila mai tsananin haske, ita ce menene? Rana. Wahaja, mai tsananin haske, mudi'atan, ta haska gidan kowa, ta haska ofis ɗin kowa, in kana cikin rami ma ka ganta, ita ɗaya, ita ɗaya, baya ɗaya. Yanzu hasken da rana take bamu, idan aka ce za mu biya kuɗin bil a kowane wata, nawa za mu biya? Kullum fa ba yankewa. Amma ka duba NEPA, a rana bai wuce a baku 'yan awoyi ba, amma kullum a dame ku da bil. Ko ba ka bane? Da bil yanke yanke, eh, yanke yanke. Amma wannan gata nan kullum ba yankewa, kullum ba yankewa, ta tafi ta dawo, ta tafi ta dawo, kyauta, ta haska maka ko ina. Idan ka shanya kaya ta busar maka, kai kanka ta maka amfani a lafiyanka, tsirrai ta muka amfani, gashi nan tutur, tunda ka halice ta bata taba hutawa ba. Wa sakhara shamsa wal qamar, ga sunan an hore suna ta aiki, ba za su tsaya ba sai ranar tashin kiyama. Tun farkon halittar duniya ga sunan suna tafiya. Allah mun gode maka. Ci gaba.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Ga wani ikon Allah da ya yi, ya ce wa anzalna min al-mu'sirat, ay min as-sahab, al-mu'sirat as-sahab, girgije, hadiri. Allah ce mun saukar da ruwa daga hadiri, daga girgije, ma'an ruwa sajjajan mai yawan zuba. Idanun ruwa aka ce ka irga na anguwanku kawai, ka san idanu nawa yake zuba? Miliyan nawa idan ruwa ya ta zubowa daga sama. Me kai aka baka wannan ruwan? Allah mun gode maka. Ba wanda yake saukar da ruwa sai Allah. Ko akwai wani?
Na.
To ci gaba. Idan mun rasa ruwa yau, in muka je roƙon ruwa, wa da mu roƙa?
Allah.
Shi kadai ko?
Shi kadai.
To. Kowa ya san gaskiya sai dai ki bai.
Sosai.
Ba mai saukar da ruwa sai Allah. Amma za ka ga a ƙauyuka ana Halilu ba mu ruwa. Waye Halilu? Wai manzon Allah. Manzon shi ke ba da ruwa?
Na Allah.
Kai mushriki ne wallahi. Ba manzon Allah ke ba da ruwa ba. Shi kansa an rasa ruwa a Madina. Ba yakan fita waje je ne roƙon ruwa har ma ya canja rigarsa, dama ya koma hagun, hagu ya koma dama, ya roƙi Allah. Eh, kuma yau a koma shi ake roƙo. Yau kuma a koma manzo Allah ake roƙo, Khalilu ba mu ruwa, dan Amina ba mu ruwa. A'a. Don Allah aikin manzo Allah ne ba da ruwa?
Ina.
Manzo Allah taba cewa shi yake saukar da ruwa?
Ina.
Me yasa kuke liƙa wa manzo Allah abin da bai dace da shi bane? Kuna hada shi da Allah, kuna hada shi da mai halitta shine Allah. Da haka ba a roƙon manzo Allah ruwa. Wa ake roƙo?
Allah.
Allah. Wannan ita ce aqidar musulmai, aqidar mu'minai. Yawwa, da haka Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an. Allah ce shi saukar da ruwa daga sama. Yawwa, tun kafin a haifi manzon Allah ake ruwa. Haka ne ko ba haka bane? To Ci gaba.
لنخرج به حبا ونباتا.
Allah ce da ruwan nan mukan fitar da tsirrai. In ba ruwa ba abinci. Duk wani abin da ka gani kake ci yanzu ko kake sakawa na sutura da ruwa ne. In ba ruwa ba abinci. Haka Allah da halicce mai saukar da ruwa daga sama. Linukhrija bihi habban wa nabata. Tsirrai, shinkafa ne, gero ne, da in ka ce za ka irga ma sai ka wahala. Akwai su ababen abincin a wata ƙasa, a nan ƙasan ma babu su, ba taɓa ganin su ba, kuma na gani kuma da shi suke rayuwa. Ga dabbobi, tsirrai ɗin, shuka ta da ciyawa, su ci ciyawa, ci ganye, duk da wannan ruwan. Ruwa guda, abinci kala-kala, kowa ya samu nasa, dabbobi samu nasu, ƙwari samu nasu, mutane samu nasu, aljanu samu nasu, kowa.
وجنات ألفافا.
Lambuna, jannat, lambuna, alfafan, su ganye kore shar, ka gani abin sha'awa da wannan ruwan. Allah, mun gode maka. Ci gaba.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Shikenan, ranar da tara halitta gabaki ɗaya, da na farkonsu da na ƙarshensu, a fili guda, a wuri guda, shine don a yi hukunci, Allah ya alƙalanci, shine yawmul fasli. Wanda ka zalunta a ƙwato masa, wanda ya zalunce ka a ƙwato maka, dabban da ta soki wata da ƙaho ta rama. Duk abin da aka sai an rama a ranar, shine yawmul fasli, ranar rarrabewa. Miqatan, lokaci ne ƙayyadadde, lokaci ne ƙayyadadde, ba da a saba ba. An tambayi manzo Allah ta kiyama ce, bai sani ba, bai sani ba. Allah ya sa ranar da ya ga dama, in ranar ta zo kuma shikenan. Miqatan, lokaci ne ƙayyadadde. Ci gaba.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
In baka san wannan ranar ba, ita ce ranar da a yi busa a cikin ƙaho, naqur, ranar da a yi busa a cikin ƙaho. An san dai mai busan ko? Akwai mala'ikan da aka wakkala shi, ƙahon yana bakinsa. Busa na ɗaya, wadda bai mutu ba ya mutu. Busa na biyu, tashi daga kabari don hisabi, don hukunci, hukunci na gaskiya, hukunci na adalci. La zulmal yauma, haka Allah dai faɗa, la zulmal yau, babu zalunci, babu zalunci ranan. A ɗauki haƙƙin wani a bema wani saboda gwamnati ko saboda wani, ranan babu. Gaskiyanka kawai za ta tsayar da kai, gaskiyanka. Ranar da ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ranar mujrimai, fasikai, fajirai, kafirai, za a ba su sahunsu. Allah ce fatatuna afwaja, da ku zo group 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 group, da riƙa tahowa, group din mujrimai, group din mazinata, group din maciya riba, group din makisa, group din mushrikai, group din yan bid'a, kowa group group, kowa group group. Afwajan, jama'a jama'a. Za a je wajen auna aiki. Ci gaba.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Wa futihatis sama'u fakanat abawaba. Ranar sama za ta zama ƙofofi, mala'iku za su ta saukowa, shi ma Allah dai sauko daga sama. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, mala'iku sun yi sahu kaman fareti, Allah dai sauko, shine alƙalin. Ta yi shaida, gabanka su yi shaida, mala'iku su yi shaida, littafin aikin ka yi shaida, kowa zai ba da shaida ma Allah, don Allah ne ce bayar. Wa kafa billahi shahida. Allah baya buƙatar shaidu ko shaidu, yana shaidu isassu. Ko ma ga masu ɗagawa a duniya, Masu amfani da mulkinsu, masu amfani da kuɗinsu, masu amfani da mukaminsu, masu amfani da duk abin da suka mallaka, to ranar ita ce makomansu, ita wutan jahannama. Ma'aba ai ma'awan masiran. Tagin dogat, ka san dogat ko? Masu jin kai, masu nuna isa, masu fito na fito da shari'a, masu fito na fito da Allah, su ne dogat, jam'u tagin. To ranan kam makomarsu ita ce wutan jahannama, wanda suka ƙetare dokokin Allah a duniya. Allah ya ce su bari, suka ƙi bari, su yi, suka ƙi. Dan wannan iska da suka sha ta duniya ta ruɗe su da ƙarfin mulki, to ranan kam wutan jahannama ita ce makomarsu. Allah ka tsare mu.
لابثين فيها أحقابا.
Labisina fiha ay makithina fiha tular dahar, za su zauna cikin ta tutur ba fita, shine makithina. Labisina ay makisina, ciki za su zauna ba fita. Eh, gara nan duniya in an kai ka kurkuku ma za ka fita, ba gashi na fito ba.
Na'am, la dare mana kai.
In an kai ka wajen 'yan sanda ma za ka fita, ko gane ba ne? In an kai ka kotu ma za a sake ka.
Insha Allah.
Amma wutan jahannama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare, ba fita, ba fita, wallahi ba fita, ba fita, babu shiwati, ba mai beli, ba lauya, babu. Allah ka tsare mu. Ka Allahu akbar. Wai yanzu duk waɗanda suke mutuwa ɗin nan suna ina ne kan? Duk wanda suke mutu ne suna ina? Kuna jin ɗuriyar su? Akwai aiki, Allah akwai aiki. Allah ka tsare mu. Ahqaba shine duhurun mutaaqiba, lokaci bayan lokaci, lokaci tutur, lokaci bayan lokaci, haka za su yi ta zama. Da kafirai da musu azaba gwargwadon yawan ƙasa. Ka san ƙasa ko? Yawanta da sun ji daɗi, da akwai rada ta ƙare, ai zara ba ta barin dami. To wannan fa babu fa, ba da ba abadul. Allah ka tsare mu kawai, Allah ka tsare mu. Ci gaba.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Idan 'yan wuta sun shiga cikin wuta, la yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗani wani abu mai sanyi ba, sai dai sirkame ki, sai tafashashen ruwa, sai ruwan zafi. Ba za su ɗanɗani wata iska za su ji daɗin numfashi ba, oxygen babu. Wala sharaba, wani abun sha mai daɗi wanda zai sa wai su ji daɗi babu, babu. Abun shan azaba ne, abincin azaba ne, wurin zaman azaba ne, suturan da su saka azaba ne. Ka Allah ka tsare mu. Allah iya kamu.
إلا حميما وغساقا.
Kenan kaji, illa hamiman, ruwa tafashashe, wa gassaƙan da sirkamiki, ɗiwa, jini rubabbe kuma tafashashe. Ka Allah ka tsare mu.
جزاء وفاقا.
Awa jaza'an wifaqa, sakamako ne wanda ya dace da ayyukansu na kafurci. Sakamako ne wanda ya dace, tunda sun yi kafurci, sun yi shirka, to sai aka saka musu da irin wannan azaba wadda ta dace da su. Eh, mu'minai kuma aka saka musu ma da aikinsu. Na'am.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Zaman su na duniya ba su yi tsammani ba ma cin akwai wani abu mai suna hisabi. A su kawai in sun mutu shikenan, in an mutu shikenan, ba sa tsoron hisabi, ba sa tunaninsa. A in an mutu an mutu shikenan, to shikenan.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Duk wasu ayoyi da suke nuna akwai tashin kiyama sun karyata su. Duk wata aya take nuna cewa in an mutu za a tashi, kafirai sun karyata. Wa kazzabu bi ayatina Kizzaba. Allah ce sun karyata ayoyin mu karyatawa, karyatawa da babu wani irinsa. Izgili ma suka kama yi. Ya sai kafiri ya ɗauko kashi na wanda ya mutu, sai zo ya matsa gaban manzon Allah ya haka, sai kashin ya zo ya ce wannan ne kake shin an mutu za a tashi? Da kaga wannan shine karyatawa ma hada izgili a ciki. Kaga iyakan karyatawa menene? Izgili. Eh, ci gaba.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Alhali Allah ce komai komai mun tantance shi, mun kayyade shi. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitab, komai an tantance yana nan littafi, littafin aikinka, littafin aikina, littafin aikin wancan, duk abin da kowa ya an tantance, yana nan a fayil ɗinka. Eh, wa nukhriju lahu menene kitaban
Kitaban manshura.
kitaban yalqahu Manshura. Kowa da littafin aikinsa, kowa tun radda ka balaga an buɗe ma fayil. Eh, ana rubutawa abin da kai, ana rubutawa irin tashin kiyama fitar maka da kayanka. Eh, ranar mutum zai ce ma da hadar kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha. Komai yana nan intact. Ci gaba.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Ranar za a ce wa kafirai fa zuƙu, ku ɗanɗana azaba, kuma falan nazidakum illa azaba, ba abin da za a ƙara muku sai azaba. In sun yi ihu a ƙara azaba, in sun nemi gudumawa a ƙara azaba. Eh, fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ku yi haƙuri ko kar ku yi duk ɗaya, san makal da haƙurinku da rashin haƙurinku duk ɗaya a wurin Allah. Eh, ci gaba.
إن للمتقين مفازا.
Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Eh, lalle masu takawa, masu tsoron Allah, mafazan, su kan suna da tsira, da su tsira, da su tsira daga azaba, da su tsira daga wuta, duk wani sharri suka da su tsira. Masu tsoron Allah, Allah ka tsirar da mu. Mafasi ne matsira, rabauta, samu rabo.
حدائق وأعنابا.
Eh, hada'ika wa anaba, ‘ya'yan itace, gonaki da inabai da duk wani abin da ake buƙata suna da shi. Kamar da su ‘yan wuta, sirkameki, ruwan zafi, itace mai wannan shagiyar bishiya ɗin nan, zakkom, ba shi za su ci ba?
شجرة الزقوم.
Yawa.
طعام الأثيم. كالمهل يغلي في البطون.
To ita ce abincin 'yan wuta.
كغلي الحميم.
Yawa, siffanta kenan. Ba ita ce abincinsu ba? To mumine ko suna da 'ya'yan itace mai daɗi. Akasin haka, kowa da abin da ya dace da shi. Jaza'an ne wifaqa, sakamako ne wanda ya dace da kowa da aikinsa. To Allah ka sa mu cikin muminai bayinka na ƙwarai.
وكواعب أترابا.
Awa, mata kuma tsarin juna.
Allah ya ba mu.
Amin. An zo ƙarshe kenan ko? Yawa, to sai Malam Sagira za karanta mana tambayoyi. Eh, Malam Sagiru, karanta mana tambayoyi. Amin. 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 To Malam Sagir, bismillah. Mun kwana aya ta 33, insha Allah sati mai zuwa ta 34.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan yana tambaya ya ce me matsayin wanda yake ƙin bin dokokin ƙasa waɗanda ba su saba wa na musulunci ba, kamar dokokin bin hanya?
A idan an yi dokoki wanda zai tsara rayuwar mutane ba tare an samu fauda ba, wato wanda zai hana accident ko hatsari, wani wajibi kowane ɗan ƙasa ya bi, domin rayuwa ba za ta yi ba sai da tsari. Yau aka ce hanyoyi ana tafiya barkatai, in ka fito daga lungu kawai ka faɗo bakin hanya a guje, kaga za a yi ta hatsari, dole a samu traffic. Saboda haka nan bin dokokin ƙasa ba bin ɗagutu ba ne, matuƙan ba saba mana Allah ba.
Haka irin wannan tsari suna ke kiransu masalihul mursala, abubuwan da su daidaita rayuwar mutane bisa nizami, bisa tsari. Ba wata ƙasa a duniya wadda ta tafiya ba tsari, hatta Saudi Arabia ba nan ne ake ganin ake aiki da musulunci ba, suna da irin wannan tsarurruka da dokoki din wanda ba za ka gansu karar cikin Qur'ani da hadisi ba, amma tunda ba su saba ba dole kowane ɗan ƙasa ya bi. Saboda hakan nan bin tsari wanda bai saba ma Allah ba, bai saba sunna ma Allah ba, wajibi ne kowane ɗan ƙasa ya bi don a samu zaman lafiya, a samu al'amura su tafi daidai. Wannan shine a taƙaice. Na'am.
A wannan kuma tambaya ya ce ya halatta mutumin da aka yi masa shari'a ko kuma hukunci a kotun shari'ar musulunci amma ba a masa adalci ba ya ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba wadda ba ta musulunci ba?
Na'am, me yake cewa?
Ya cewa ya halatta mutumin da aka yi masa hukunci a kotu ta shari'a amma ba a masa adalci ba ya ɗaukaka ƙara zuwa wata kotu ta gaba wadda ba ta musulunci ba?
To, ya haɗa abubuwan guda biyu. A kotu in ta musulunci ne, ta wajen ɗaukaka ƙara ma za ka samu ta gaba ma ta musulunci. Abin da yadda yake kenan. In kotun musulunci ne, to ta gabanta ma ta musulunci ne, wadda take gaba da ita. Misali nan ba a maka adalci ba, sai ka je gaba. Wani musulunci ya zo da wannan. To amma shi yana faɗan tsari ne irin na ƙasashenmu, wadda zuwa gauraya magistrate court da kotuna na shari'a da high court da court of appeal da wani yake magana. Wannan ba tsari ne, eh? Irin haka je Supreme Court, wannan ba tsari ne na musulunci ba, wannan ba tsari na musulunci ba. Idan kotun musulunci ne, ba a sa wata kotu a gaban ta ce wai ta supreme ne, wai ta kwaloluwa, amma kuma ba ta musulunci kuma ta fi ta musulunci, babu wannan. Tsari ne na Turawa, amma tsarin musulunci ne tun daga kotun farko har ma kaurewa dai duk aka samu na musulunci ne, kamar Saudi Arabia yanzu. Ai duk tsarin su duk musulunci ne. In ma karamar kotu ta ma hukunci kana ga an zalunce ka, to in ka je ta gaban ma ta musulunci ne, har a je kwaloluwa duk ta musulunci ne. To mutane sai su ɗauko waɗannan irin tsari wanda Turawan yammacin duniya suka zo suka saka, kuma sai zuwa su auna shi da musulunci. Ba haka ba ne. Allah ya sauka, ci gaba kawai.
A wannan kuma tambaya batun alkunutu ne, yake cewa wai amin kawai ake cewa a cikin alkunutu, don ya ji wasu na cewa ya Allah, wai duka biyu ana yi ko kuma dai guda ɗaya ake?
A'a, idan aka zo da aka tabbatar da siffan Allah, inda ya kana jin larabci sai ka tabbatar. Wurin da aka yi addu'a kuma ke bukatan amin sai ka ce amin. Sai za ke son mutane su riƙa jin larabci su san me ake faɗa a addu'a ɗin. Wurin amin a ce amin, wurin bala a ce bala, wurin na'am a ce na'am. Da wannan shine na'am.
Kuma cewa ya ji wani yana cewa wai Allah ya halicci mutane ne don su san shi, da ba a san shi ba.
Allah ya halicci mutane don su san shi.
Halitta don a san shi.
Ba don su bauta masa ba. Ana irin maganganu na irin na 'yan bidi'a, maganganu da ba kan gado. A wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ba halicci da mutum da san su bauta mini ba, bai ce don su san ni ba kawai. Maganganu ne irin na 'yan bidi'a. To shikenan, shikenan ka san Allah shikenan kawai, kai shikenan magana ta kare ko? Sallah ka bari, azumi ka bari, haji ka bari, duk abin da ba shi. A sayan bidi'a maganganun su haka take. Magana ne na bidi'a, Allah ya sauwaka. Malam ci gaba. Na'am. Eh, wata baiwa da take bibiyan karatu. Bara wajen yan uwa musulmi? Mijinta ya cutar da ita, ta masa magana da su tsaya gaban Allah. Shi ya fi so ma a je gaban Allah ɗin. To Allah ya sa dai wannan maganan ba da izgili ya faɗa ba, da ya ce ya fi son ma tsaya gaban Allah. Tsaya gaban Allah daɗi ne? Allah ya sauwaka. To Allah ya kwato mata haƙƙinta. Eh, akwai wani bawan Allah da ya ba da 50,000 a sayi mai na gas, kuma shine ma an saya ma an saka. Allah ya saka masa. Allah ya saka masa.
Na'am, akwai wani mai wata tambaya ko can baya akan karatun da muka yi? Saura minti 2 ne ya rage, minti 2 da mu abin. In babu kuma to ta subhanak, mun bar muku amada. Subhanaka alhamdulillah.